الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu mata, kakanninmu, yayyenmu da ƙannanmu da 'ya'yanmu, barkanmu da azumin watan Ramadan, kuma barkanmu da yau muna yini na huɗu na azumtan wannan wata, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445 daga Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan Maci shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Littafin mu Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin bibiyar saƙonnin da ke ciki domin koma samu kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a cikin shaharul Qur'an, watan da aka saukar da Qur'ani, kuma watan da ake so musulmi ya dinga ma Alƙur'ani hidima. Kafin fara karatu, kira zuwa ga shugabanni na majalisi masu kulawa da natsuwa. Kamar babu wasu a cikinku a ɓangaren barandan can, kuma na san kuna da yawan da wasu ya kamata su je can. In har babu, to ai ƙoƙari a samar da natsuwa a wurin don Allah. Ba kawai a ce musu ina magana ba ne, a tsaya ne a wurin a hana magana. Allah ya samu dace. Suratul Rum tare da Alaramma Malam Muhammadul Amin Ibn Abi Bakar Abu Khairillah, wani yaro da yanzu ya zama rusheshe, masha Allah. Daɗan jariri ne, yanzu ya girma. Wata ran kawai sai dai ka ji shi a kujera, shi ma yana rabta ba ayoyi. Bari taran za mu kira shi ya zo nan ya zauna, baban ya ɗan koma baya sai ya ɗan karanta mana wasu ayoyi. Kun san barewa ba za ta yi gudu ba, ba yadda za a yi, dole shi ba ya zuba da gudu. Allah ya samu dace. Aya ta 37 insha Allah. Jiya mun kwana aya ta 36. Wa idza adaqana an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Aya ta 37 insha Allah. Akarmakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala yake cewa awalam yarau, shin mutane ba su gani ne? Jama'a kuna da ido? Kuna da ido? Ko dai kuma kafi ne? Kuna da ido ko? Jayyid. Kuma idanuwan suna da lafiya ko? To Allah yana kira zuwa gare ku. Yace ba ku gani ne? Ya'lamu, ba ku da sanin cewa annallaha yabsutu rizqa, Allah ta'ala shike shimfida arziki, ya yalwata arziki, Ya buɗa ma mutum a hanyoyin nemansa, ya kaddara wani miloniya, wani biloniya, wani ya mallaki triliyon, wani ya mallaki anguwa guda da gidaje sama da 500, wani ya mallaki gona eka 1000, wani ya mallaki estate estate a wurare masu tsada a cikin duniya. Wani na da gida a Najeriya, yana da gida a Dubai, yana da gida a Qatar, yana da gida a Saudiya. Wani yana da jali na sama da budget ɗin jiha uku a Najeriya, kaman Kano da Kaduna da Lagos, kuma duk arzikin mutum guda. Shin ba ku sani ba ne Allah yana shimfiɗa arziki? Kaga mutum yana da jiragen sama, yana transport na jiragen sama, kwasan mutane daga nan zuwa can. Shin ba ku sani ba ne Allah ta'ala yakan kaddara wani mai gidajen mai, banda gidajen man ga motocin dakon man sama da 1000? Shin idan ku bai gane muku Dangote ba a Najeriya? Ba ku ga Buwa ba? Ba ku ga Odetola ba? Manyan masu kuɗin ƙasa? Shin ba ku ga manyan masu kuɗi na duk duniya ba? Kamar sarkin tsibirin Brunei, kuɗin sun wuce a kai su banki, sai dai a gina gida a zuba a shimfiɗa su a ƙasa. Ba bankin da zai ɗauki kuɗin saboda yawansu. Awalam yarau, ba ku sani ba, annallaha yabsutu rizqa, Allah na shimfiɗa me? Wallahi wani mai kuɗin a Najeriya ko in aka auna shi da wani mai kuɗin a Larabawa ko, wallahi bai wuce ya dinga cire mishi ganye ba na ƙofar gida. Wallahi wani mai kuɗin a Najeriya, wallahi matsayin shi bai wuce ya wanke motan wannan mutumin. Kuɗin sun kai kuɗi, sun amsa sunan kuɗi. Jama'a, a duniya fa akwai mutumin da baya riƙe takardar kuɗi. Idan zai yi buƙata sai dai a je a ɗauki gwal, sundukin gwal, sunduki fiyo, a ɗauki gwal ƙato a sashi a jaka, a tafi wurin aunawa a yi mai a auna, a ce wannan gwal ɗin ya yi tiriliyon 3. Abinda zai saya sai ya bar kuɗin a nan, sai ya je ya yi cinikin. In ya yi cinikin abin da zai saya, sai daga nan a tura kuɗin. Shi baya riƙe kuɗi a hannunsa, sai dai a ɗauki gwal a je a ɗora. Akwai wanda duk sati sai ya canza mota, kuma baya hawa mota ƙasa da naira miliyan 1,000, mota guda ɗaya. Duk sati sai ya canza mota, saboda duk sati za a yi wata motan model latest da ya ganta. Tun ana end of discussion, an koma kuma beginning of discussion, saboda mai da mutane mahaukata. Kun gane ai, aka ce continuous discussion, tattaunawan ba a gama ba. Ana nan sai aka ce end of discussion, yanzu an kai ƙarshe. Da aka gane kaiwa ƙarshe bai ba, sai aka dawo da wata mota wai ita mene? Beginning of discussion, sabon tattaunawa kuma. Oh, ba dai za a daina kirkiran ba. Kullum haka gwalagwalan mata, haka suturun mata, tun ana ɗan abba an koma ramful, an koma kaza, an ce ba a kafin marsandi akwai wani, an ce toyobo, an kuma ce mene, kashmiya ko kashmir ne ko ba haka ba. Ana nan kuma sai aka ce marsandi. Kuna nan za a wuce marsandi, ko an wuce? Har yanzu a marsandin ake? Aba, ku bayar kafin nan da sallah. Ba dai kun ce kuna da kuɗi ba, to ku bari nan da sallah. To ai alkautsar, ai an wuce alkautsar. Ai kafin marsandi aka yi alkautsar ko? To ku jira, yau hijabi ya kai kuɗin leshi. Eh, maganin masu mai suna abin nan na biki da kuke yi, maganin masu anko kenan. Kaga ai a daina anko ko ba dan Allah ba, tunda ba kowa zai iya siyan yadi ɗaya naira nawa, 4,000 ko 4,500 ko 5,000 ba. Ta ce ni 20,000 hijabi kwa ya kai ni. A saurara, awalam yaro, shin ba ku sani ba ku gani ba, Allah na shimfiɗa arziki ga wanda ya so. In Allah ya ga dama sai ya kawo arziki ya baka, yuwassi'uhu, ya yalwata ya buɗa kuɗi, hanyoyin samun kuɗin da yawa.
In yau nan ba a samu ba, can sai a samu. Ko yi ka mai sana'a masu yawa, in can yau ba customers, can akwai. Ko ya kaddara miki auren mutum mawadaci, kuma wanda Allah ya yi shi mai hannunsa a buɗe, sai a samu ba ki rasa 5,000, ba ki rasa 10,000, ba ki rasa kaza. Kuma yakan lura da yanayi na rayuwa, da kina da ƴan uwa, kina da dangi, kina da bukatu, kina da hidimomi, lokaci bayan lokaci za a ce kaza. Kaga kenan Allah ya yalwata, ya buɗa. Ko Allah ya kaddara maka ma'aikaci a federal, albashinka ya ninka na ma'aikaci a jiha so biyar, so biyar. Ko Allah ta'ala ya kaddara gidanka ba kwata ba ne, full plot duk a gine, kaga ya yalwata arziki. In ya ga dama ma ya ma gidajen da yawa, matanka huɗu can a can, can wancan can, can wancan can, baka da matsala. In ya ga dama bayan gidajen kuma ya aje motoci, duk kowane gida akwai mota. Wani abokina da ya taɓa rasuwa, wanda kun sani a lokacin Ramadan, matansa uku kowa tana da mota, banda motan yara, banda motan shi guda uku. Sai na ce masa, kai ka bi Allah fa, Allah ya riga ya gama ma komai. Sai ta aishe yasa kaga ina ta ƙoƙarin bin Allah. To kuma in ga muku, har ya bar duniya yana bin Allah, har ya bar duniya yana jinya ya kira su ya ce, wannan motocin aikin banza ne da kuke gani, samu na yi na saya muku, ku bi Allah, ni na yi abin da zan iya yi kuma ina yi. Ba su gane karatun ba sai bayan ya me ya rasu, ba su gane karatun. Tun da in ya ga dama sai dai ce kawai a kwashi motocin a je gidan mai a cika ma kowace tanki, kowace a cika mata tanki. Irin dan fitan su daga nan zuwa can, wata sai ta sati biyu manta bai mai ba, bai kare ba. Yanzu ko ita take siyan mai, ita za ta yi sabis ɗin mota, ita za ta yi kaza. Allah ta'ala yakan buɗe arziki ya yalwata, ya shimfiɗa, ya faɗaɗa ga wanda ya ga dama ya faɗaɗa mawa. Amma fa idan ya faɗaɗa ɗin, imtihanan, jarabawa yayi. Mene? Gwaji ne. Kakka ganka da kuɗi a hannu ka ɗauka wai don Allah na son ka yi baka, gwada ka yi. Domin idan kuɗi suka zama saboda so ne Allah ke ba wani, to kenan sai ka ce wanda ba a ba ba kenan Allah baya me, ba haka ba ne. Kawai wanda Allah ya zaɓa sai ya ba, kuma in ya bashi ya gwada imaninsa ne, ya ga ya zai yi da su, zai gode ma Allah wajen sarrafa su inda Allah ta'ala yake so ko ba zai yi ba. Dukiya gwaji, shi yasa Allah ya ce a cikin suratul Anbiya, wa nabluukum bisharri wal khairi, sai ta fitna. Zan jarabce ku da talauci, in jarabce ku da wadata, dan in gwada imaninku. Dan yi mene? In gwada imanin. In wa masu girma, wa yaqdir, Ubangiji ta'ala yana takaita samu ga wanda ya so, shine wa yudayyiquhu liman yasha'u, ya takaita ma wanda ya ga dama samu. Kaga ana ci da kyar, wata ran ma a fita aje a dawo, yadda aka fita haka aka dawo, ko kuma ga abin amma ba wadatuwa, ko ka samu ana cikin yanayi matuƙa, ko ka same shi a kasuwa babu jali, sai an ma wani aiki. Yanzu ka je kasuwa ka samu matashi mai rumfa da dukiya kamar Malam Aminu a shekaru, amma kuma sa'an kakan shi shi ke masa aike-aike, shi ne ɗan aike. Zai kira shi, baba, ya ce namu alaji, ya taho da sauri, don Allah ka je wane a plazansa ka ce masa na ce gobe kayan nan za su zo, ya sa kuɗin domin a san na nawa yake buƙata. Shi zai tafi da sauri, ya je ya ce an ce ka sa kuɗin, gobe kaya za su zo. Sai ce shi kenan yanzu a yi transfer. Sai ga ya transfer naira miliyan 10, naira miliyan 30 na kayan da ake so. Shi kuma yanzu har ya gani yaro ne kamar Malam Aminu, amma wanda ake aiken kuma kamar kakan Malam Aminu. Ku duba yadda Allah ke tsarin shi. Mai kuɗin shine jikan, mai kuɗin hidima shine wa kakan. Allah babu ruwan shi. To jama'a, idan ya takaita maka samu, yayi maka ne dan ya jarabce ka, ya gwada imaninka, ya gane cewa zaka jure ka tsaya da imaninka. Domin wasu idan aka yi musu talauci sai su ce Allah ya wulaƙanta mu. Allah ya ce fa ammal insan, shi mutum, idza mabtalahu rabbuhu, idan Ubangiji ya masa jarrabawa, fa akramahu, ya girmama shi, wa na'amahu, ya kawo duniya ya bashi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce Allah ya girmama ni. Wa amma kuma idza mabtalahu, In yayi masa jarrabawa, fa qadara alaihi rizqa, ya takaita mai samu, yana samowa da kyar, fa yaqulu rabbi, sai ya ce Allah ya wulakanta ni. Jama'a, wadata ba girmamawa bane, talauci kuma ba wulakantawa bane, gwaji. Shi mawadaci an bashi ne a ga zai gode yayi abinda Allah ke so. Shi kuma talaka an hana masa ne a ga zai yi haƙuri kuma ya ci gaba da bin wa Allah. Yake yar uwa, karki yadda kawarki da ta auri mai kuɗi kullun ta zama ita ce madubinki a gidan aurenki. Babu ruwanki. Tun fil azal an gama rubuta gidan da zata, ke ma an rubuta me gidan da zata. Tun kwana 120 a cikin mahaifiyarki, mala'ika aka sa shi ya hura miki rai kuma ya rubuta ababe hudu. Bi katbi rizqihi, kina mahaifa ba ya rubuta arzikinki. Kamar ya rubuta iya abin da zaki mallaka, irin mijin da zaki aura, irin hanyar neman abincin mijinki, irin gidan da zaku zauna na kanshi ne ko na haya, irin anguwan da zaku zauna, za a hau mota koko za a mutu a keke napep, mashin zai dinga kai ki koko a kafa zaki dinga fita. Tuntuni an gama rubuta. A Najeriya zaki aure ko a wajen Najeriya? Bakin fata zaki aura ko balarabe zaki aura? Yaranki zaki aura ko wani yare zaki aura? Ƴaƴanki biyu ko uku ko hudu ko guda 12, an gama rubuta bi katbi mene rizki. Kasuwancin da zaki an gama rubuta shi. Karantarwa ne kasuwancinki an rubuta. Saye da siyarwa ne an rubuta. Ke consultant ce an rubuta. Likita ce ke an rubuta. Chemist zaki bude an rubuta. Duk abin da zaki mala'ika ya gama mene rubuta. Saboda yan uwa, kun ga wannan ƙananan yaran da kuke gani ƙanana ƙanana, tuntune an gama rubuta arzikinsu. An gama rubuta arzikinsu. Akwai wani gida, Allah ya jarabci mutumin da 'ya'ya mata da yawa, sai ya zama wayanda aka fara haihuwa ana lissafinsu a cikin yara kyawawa, ana ta aurar da su, ana ta aurar da su. Sai wata yarinya da aka haifa, sai ana kullum hatsiya ake mata tun tana jaririya, duk wani suna na muni sai a dinga jefa ma yarinya. Uwa sai ta kama yarta ta ce ni dai abin mun kayana ina so. Kuma saboda ana ma yarinyan wannan abin, sai uwar ta zama ba yadda take so irinta. To ai ta nan za ta ji sanyi ko wannan ya bugo, wannan ya bugo, in ba ta nan ai sai hawan jini ya kama tun tana yarinya. Da ma da Allah ya tashi sai ya kaddara ma yarinyan, mutumin da ya fito yana neman ta dawa aure, ya gama karatunsa, yayi na addini, yayi na zamani. Wata ma'aikata a ƙasar Turai ta kira shi, ta yi masa gwaji, ta ɗauke shi a wani babban jami'inta wanda ke sadar da tsakanin ƙasar da kuma ƙasashen Afirka, ba ma ƙasar da ƙasar Najeriya ba. Saboda shi duk ƙasar Afirka zai iya zuwa domin haɗa alaƙa kasuwancin wannan ƙasar da kuma mai ƙasashen. Jama'a, yana saurayi ba, ya yi karatun shi cikin lokaci kaɗan, kuma yana da addini, yana da zamani. Yana zuwa kawai sai ya ce yana son aure. Mahaifiyarsa sai ta ce, ƙawata wance tana da ‘ya, duk da ku na san ku ‘yan bokon nan. Sai ce, baba ai ko ba kiya ce mun dan boko ba. Baba ai a gabanki ne karatun addini, a gabanki ne kaza, a gabanki ne kaza, boko ai mun je mun koya ne kawai dan a samu wasu hanyoyi na rayuwa, kar a yi mana wayo ta can wurin. Saboda baba aiki hada da ita ce, ni na san irin ku kun yi gane-gane, kun gano turawa, kun gano larabawa, yanzu na hada ka da wannan kace ba haka ba, ga ta baka. Yace baba don Allah ki hada ni da ita. Maman nan ta riƙe wuta taki, sai Allah kuma ya jarabce shi tun bai ganta ba da santa. Ran nan dai jama'a ya lallaba, ya lallaba, ya roki uwar. Uwar ta ce to wance ce ka je? Ta ce na ce ta hada ka da wance ka ganta. Ya koje tsakiyar rana yana zuwa aka hada shi da ita, yana dawo ya ce baba dan Allah dan girman Allah ai auren nan cikin sati 2. Sai ce ban gane ya aure kai gaggawa daga shedan ne. Ya ce wannan gaggawan ba daga shedan ba ne, wannan daga Allah. Ya ce domin ni tun san da kike ce mun ba za a yi ba, na ji me ina santa. Jama'a aka yi komai cikin lokaci kaɗan, aka yi aure, ya ɗan zauna a Najeriya sati 2, aka gana da dangi, aka yi komai, aka yi masa addu'a, wuf, suka yi waje abinsu. Abinka da cin kwai da shan madara. Wai bayan wata 3 da ta yi wani hoto ta turo musu, sai suka ce wai wance ce kuwa ta zama kaman kulba.
Madara ya sa ta yi haske. Ran nan dai suka ce su ba su yadda ba, wannan farin nata da waye ba wani nan kaza ne. Sai ta ce zan zo Najeriya. Da ma ana zuwa Najeriya, ana zuwa Najeriya, sai ta zama yadda kisan an ga annabi ana ta shafawa. Da aka gama duka 'yan kwanakin da yayi zai koma, sai ta ce mai 'yan uwanta da Allah kowa ya bata account ɗinsa. Bata bar ƙasar nan ba jama'a, sai da ta tuttura musu kuɗi. An ce dukkanin 'yan uwanta ba wanda bata ba kuɗi naira 250,000 ba. Ta aje mai iyayenta uwa da uba naira miliyan ɗaiɗai. Ta biya wasu buƙatu na ƙanne na makaranta, wuf aka tashi aka wuce. Kenan shi maganan wadata ba yana da alaƙa da kyau ba ne, ba yana da alaƙa da muni ba ne. Karka ce ai tunda mutum yayi muni dole yayi wa talauci, ita ko tunda ta yi kyau dole ta yi kuɗi. Billahi lazi lamarin ba haka yake ba. Ka'ida liman ya sha'u liman ya sha'u. Shi ko liman ya sha'u Allah bai ce kyau ba ne, bai ce muni ba ne. Ya ce wanda na ga dama in yi shi kaza, wanda na ga dama in yi shi kaza. Sarka ku abin da kuke kallo wani lokaci, musamman iyaye mata, kuna da wani kuskuren fahimta. Wai da kin haife yarinya ana ce mata kyakkyawa, sai kawai ki fara tunanin za ta zama miki ATM. Ki riga kin gama shiri zaki ta tatsa, ai kyakkyawa ce, haba san kowa kin wanda ya rasa, ai yanzu zan fara tatsa. Saboda in mutum na farko ya fito da ta ce mama ya fito ya ce zai turo, ke me muka tatsa? Ci gaba da riƙe shi dai tukunna, bari wani ya ƙara zuwa. Kila ko wani wanda ya fi shi. Wani ma ya fito ce ke bari ba mu tatsi komai ba tukuna, bari wani ya ƙara zuwa. Wasu an bi an tatsa kamar mutane bakwai, sannan sai a ce to a zaɓi guda nawa ɗaya. Ba nan take ba. Idan kwaɗayi ne a gabanku to wahala za ta biyo baya. Domin wanda ya zo Allah ba zai hana shi ya san cewa akwai wasu kafin shi ba. Zai ce to me yasa ba ya aure da su ba sai ni? A ce oho, ana duba wanda ya fi kumban, wane ne nashi ya fi sama, wane ne mai gida a Turai da Najeriya, waye mai mota kaza, waye mai kuɗi kaza. Wannan kuskure ne ake yi. ‘Yan uwa masu girma, Allah ta'ala yakan wadata wanda ya so don ya jarabce shi, kuma yakan talauta wanda ya ga dama shi ma don ya gwada shi, ya ga zai yi haƙuri ko zai yi raki. Kenan in Allah ya talauta wani, kada ya ce Allah ya wulaƙanta shi. Haka kuma in ya masa wadata, kai ya ce Allah ya girmama shi don yana son shi. Babu wannan auren Allah. Shi ɗan adam ɗabi'arsa ne wannan. Shi yasa Allah ya ce innal insana khuliqa mai halu'a idza massahu sharru jazu'a. Da an ce rashi ya same shi sai ya jaza. Jaza shine sai ya raki gaba ɗaya, ya give up, ce kai Allah me yasa zaka yi min haka? Why, why Allah, why? Allah kake ce ma why? Allah kake ga ma me yasa ya haka? Fa idza massahu alkhairu me, in kuma aka bashi samu sai ya zama marowaci, very very stingy, ya zama mai kankamo, ya kame, ya ki badawa. Wannan siffa ce ta ɗan adam. Mafi yawa a cikin mawadata 10, guda biyu ne masu sakin hannu, takwas marowata ne. Inda yawan mawadatan da ake da su a duniya kowannensu mai sakin hannu ne, da halin da ake ciki da an samu mene sauƙi. Domin a dangi kadai, within a single family, dangi kadai aka yi samu mawadata adadi mai yawa. Yanzu misali sai a ce Malaminu a cikin dangin su kadai, iya su kadai kawai, a ce dangin uba a gefe ɗaya, haɗa da dangin uwa, kila a samu zunzurutu masu kuɗi, kannan indimi da yan kannan mai da ribe, kila a samu guda 50. Wayannan mutanen masu kuɗi 50 bai kamata a ce ƴan uwansu gaba ɗaya su shiga cikin wahala ba. Ɗaya kadai in ya fitar da zakarsa a shekara, wallahi wallahi sai an mance talauci. Dan zakkan wani kadai jama'a, a wannan shekaran ta Ramadan wani mutum ya fitar da zakka kusan 1/40 ɗin kuɗin shi. Nawa ya fitar? Naira miliyan 200. Da yawa yau kuma kafin ya fitar sai da ya rubuta duk wani magidanci a cikin danginsa, duk wani ɗan uwa. An ce mafi minimum abin da suka samu a cikin wannan mazajen, an ce minimum ƙasa shine mafi ƙasa wanda ya samu kuɗi shine wanda ya samu naira 500,000. Nawa? Ya baka kuma ya ba matarka. Mata sai ya rage nasu ƙasa ya ba maza saboda su shiga kasuwa a ƙara jali. Ku gaya min, in har Allah ya albarkaci wannan kuɗin, shekara nawa za a yi ko wata nawa ba tare da an ji ana kuka ba? Miliyan 200 wasa ne? A baka ka gani ka shiga kasuwa sai ka gane ba ƙananan kuɗi ba ne. Miliyan 200? Na'am? Mala ya ce ai nan kusa ma da wuya a samu kasuwarta.
A samu wanda za a ce shagon shi ya zuba naira nawa? Miliyan 200 a nan kusa dai, Allah sai an matsa. Ai miliyan 200 ba ƙananan kuɗi ba ne. Wallahi ba ƙananan kuɗi ba ne. A Kaduna ma za a samu, amma kuma ai sai wancan da wancan. Ai ba ƙananan kuɗi ba ne. Kai bari ku ji jama'a, a Central kadai rumfunan da za a jera sannan a ce kayan su ya kai miliyan 200, wallahi sai ka gani. Akwai wanda daga nan Dubai yake zuwa, amma kwata-kwata abin da yake juyawa har yanzu bai wuce naira miliyan 20 ba. Kuma Dubai yake zuwa. A hau jirgi, a biya kuɗin jirgin, sannan kuma mai a kama hotel, duk da tafiya da dawowa bai wuce a kashe irin su naira miliyan 2, naira miliyan 3. An gama duka, an yi komai, an je an dawo. Naira miliyan 20 ake juyawa, amma in ka gan shi sai ka ɗauka yana juya naira miliyan 200. So da hidimar da me ake yi. To idan mai juya naira miliyan 20 zai dangana da Dubai siyo kaya, lalle mai juya naira miliyan 200 kuwa in akwai gaba da Dubai zai me zai iya zuwa. So jama'a ya kamata mu gane, talauci ba wulakanci ba ne, wadata ba soyayya bace. Kada ki ganki da kuɗi kice Allah na so na, ba gaskiya ba ne. Ya baki ne ya gwada ki. Kar ki ganki da talauci kice Allah na ƙi na, ba gaskiya ba ne. Yayi ki talaka ne don ya fi ki sanin kanki. Jama'a akwai wanda aka bashi wadata ba zai taba shiga aljanna. Allah ya san shi, ya san me yayi. Shi wadata shine masifar shi. Farko dai zai dinga auren mata yayi ta sakin su akan ƙaramin abin da bai taka kara, zai zagi ya duka ya kwallara kaya, ya zazzage ta, ya zagi iyayenta, ɗauko ta ya kawo ƙofar gida ya sallama da ubanta ya ce ga aika nan na kawo matsiyaciya mara tarbiyya. Washe gari ka ji an ce za a ɗaura masa aure a masallaci. Saboda kullun ya saka, kullun yana da wanda zai iya aura. Yanzu wannan kuɗin mai amfanin su auren shi? Kuna gane saƙon? Da wanda zaka same saboda kuɗi yana iya faɗa da kowa, sai ka ji shari'a takwas yake yi, yana da lauya guda takwas, ya je can, ya je can, ya je can, ya je can. Shi dan bala'i ne tunda yana da kuɗi. Shi kuɗin shi kawai na shari'a ne. Ina amfanin wannan kuɗin? Da wanda in ya kuɗi zai hau mota, ko san sunan shi? In ka ji horn ɗin shi ka tsira. Ba gane ba kenan. In ya shigo layi a guje yake zuwa, bai rage birki. In dai ka ji beat to ranka ya tsira. Ma'ana in ka ji beat me kenan? Ka kauce. Ya kashe ya sauko, haya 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 ya je a zauna. Nawa ne ya ka miliyan 3 ya ba iyali ya wuce abinsa. Wannan kuɗin mai amfanin su? Ba su da amfani. Zai iya kallon baban matarsa a hanya, baban matarsa a hanya, ku ji maganar nan, ya zaman shi a siɗin mota, sai dai ya ɗan sauke gilashi kawai ya ce, baba na gajiya, kuna nan kalau ya su baba, in an je a gaishe su. Yana zaune a mota saboda bai da albarka, saboda ai baban ya gaba bai komai tunda ya bashi ya. Shi ko tunda yakan dan aika musu da dan buhun shinkafa da dan gero wani lokaci har ya gama siyan su. Shi kuma uban saboda girmamawa da mutuntawa zaga har yana rusunawa, a'a dan albarka ya gida, to ya kasuwancin, to Allah da ya kare mana ku, ya ƙara tsare mana ku, Allah ya ƙara arziki. Yana mun gode baba, mun gode. Haba haba, ya baka ya, ai ka kashe mota, in baka kashe ba ka sauko ka gaishe shi, ka bashi girmansa, ka nemi addu'an iyaye, inda wani abu a yi mai a bashi, in babu a ce baba account ɗin nan na aiki, eh to baba insha Allah za a ga sako. Da Allah jama'a ba za a ji daɗi ba? Za a ji daɗi. Yana wucewa zai ɗaga waya ya ce ma yarsa, na haɗu da mai gidanki baban su Walid ko baban su Walida, ya ko gaishe ni, ya mutunta ni, ɗan albarka, in ya zo a ƙara kulawa da shi, ko ba komai kila da baki kitso ba za ki fita kitso, la'alla baki lalle ba tuni za ki lalle, la'alla tuwo miyan kuka zaki ya bata miki dai tuni zaki canza ki zuba naki kuɗin, ki yi masa farfesu, ki aika a siyowa kaza, ki masa miyarsa ta daban. Me yasa? Ya mutunta miki iyaye. Akwai abin da zai miki da ya wuce wannan? To wannan kuɗin me amfanin su idan har za a munata ma sirikai, a munata ma magidanta, a munata ma iyaye magabata? Wannan kuɗin ba su da amfani. Saboda kamar ku ji kuɗi a hannun wasu bala'i ne, masifa ne. Shi yasa sai Allah ya yi wani mutum talaka, so da ya san in ya mai kuɗi to wannan ya riga ya bashi tikitin zuwa wuta ne kawai. Akwai wanda kuma kuɗi a wurin shi alheri. Me nace? Alheri. Yanzu misali, a nan a zaune muke a wani wuri ko? Ba ɗakin Allah ba ne? Ba masallaci ba ne? Ba gina shi aka yi ba? Ba kuɗi ya kashi aka kashe aka gina shi ba?
To yanzu wannan kuɗin madalla da su ko tir da su? Kaga madalla, madalla. Tafsiri kawai aka yi da ku, sai aka ga wuri ya cika makil, wurin fa ba zai ɗauka ba. Aka yi tarawihi, aka ga mutane a can waje, mutane a baranda, mutane a nan. Shekara na dawowa aka siya wancan gidan, aka buɗe shi, aka faɗaɗa saboda sallah ta tarawihi da sallah ta me, ta tahajjudi da kuma taruwan tafsiri. Har an sai gida an ƙara, kuma wanda ya gidan kuma shi ya saiwa gidan. Ya ce ga takardun nan malam, shi ma a buɗe duk ya shigo, na lura wurin nan yayi me, yayi kaɗan. Dukiya ba su yi amfani ba? Sun yi amfani. Amma malam ka samu wani kuɗi a hannunsa ya riga ya sai tikitin zuwa wuta. Bai da sana'a sai gasa da mutane, bai da sana'a sai auren mata a wulaƙanta, bai da sana'a sai yawon banza, bai da sana'a wani sai neman mata a waje. To ina amfanin wayannan kuɗin? Kaga wannan gwanda ya talauci, idan talauci zai tsare masa wane? Imaninsa. Saboda Allah da ya yi mu ya san mu, Allah da ya yi mu ya fi mu sanin kanmu. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce mu muka yi mutum, kuma mun san duk abin da yake sakawa a cikin rai, tunaninsa mun sani, tun bai yi tunanin ba mun san tunaninsa. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Jijiyoyin nan da ke cikin wuya, gefe da gefe, dama da hagu, su ake ce ma hablil warid. Manyan jijiyoyi ne da jini ke bi zuwa ƙasa har zuwa diddige da agara, kuma su je zuwa ƙwaƙwalwa, suna kai jini sama da ƙasa. Ɗaya ana datse shi mutum zai tafi lahira. Allah ya ce wannan jijiyan duk kusancinta da mutum, mu mun fi ta kusanciwa zuwa gare shi. Kusancin Allah da kai ya ninka kusancin wannan jijiyan da kai. Saboda Allah ya san ka fiye da kowa. Saboda yake yar uwa, in aka yi ka talaka, to ka ɗauka kila shi yafi zama maka alkhairi. Bai hana ka yi roƙon Allah, Allah ka wadata ni. In ka ga bai baka ba, to ka ɗauka ya san waye kai, shi yasa ya baka da talauci. Kun ga mafi yawan mutane a duniya da da yau, wanda suka fi kowa faɗa da Allah da addinin Allah, faɗa da annabawa da da'awar annabawa, faɗa da gaskiya da masu kira zuwa ga gaskiya, masu kuɗi ne. Saboda ba kasafai mai kuɗi ke amsan gaskiya ba. Bari mu dawo cikin ku mata. Yanzu akwai wanda ba su iya zuwa wannan zaman su zauna ba saboda me? Ban ji ba. Su masu kuɗi ne. Abin da su kalla shine ya zan zauna inda wance take zama. Da yau yau Allah zai amsha duk abin da suke da shi ko, to za ka sha mamaki. Da su za ga ana zama. Mu da muke maza muna ganewa. Za ga mutum idan kuɗi ya mai kuɗi kuma yana da jin kai, sai ka same shi ko a masallaci ne ma wurin tsayuwar shi daban ne. Idan kai talaka ka zo wanda rigar ka bata kai ko ina ba, in ka tsaya ga ya ja kafan shi, sai ka ce za ka tsira mai allura, ka haɗa kafa da shi sai ya ja kafan shi. Sai ga yana sallah yana kallon ka nan, ko rigar ka akwai datti, kar ka haɗu da shi ka sa mai gumi ko kana wari. Ka ga in ka zo kana masa magana sai ya jawo face mask. Kar ka jefa mai ƙwayoyin cuta. In ka matsa kusa da ya ce no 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 no, please maintain your position, please stay there, I'm hearing. Tsaya daga can, ba sai ka matso ba. Miskini, kana zaune a katon gida, a babban mota, mata mai tsada, kana cin abincin da sai an kashe dubbanni ake haɗa shi, gas bai yankewa a gidanka, komai ya ji, carpet kamar ta yi kuka a gidanka, ko ina akwai carpet, kujeru wata 6 suke a canza su, kyankyaso bai da wurin zama a gidanka. Kana mutuwa da minti 5, mu kuma Allah zai aiko mu wurinka, mu zo mu cire maka shadda ka gaba ɗaya, mai ma tsirara, mu ɗebi ruwa mu kwara ma, mu ɗauko ganyen magarya mu murza mu murza mu sama a jiki, wanda sanda yake dare in an ce ya sa ganyen magarya ba zai sa ba, sai ce wannan ai zai ja min matsala, ai ga babban matsala ka gani yanzu muna dirza ka da ganyen magarya. Ana gama mu ɗauke ka mu sa ka a cikin farin kyalle wanda tun da mamarka ta haife ka baka taɓa sawa ba, mu naɗe ka da shi, shadda ka mu aje, mu ɗauke ka mu sa ka a tabarma, mu sa ka a makara, ga ta can general makara, ba taka daban bace, ta kowa ne, ga ta can a can can ma ake aje ta, ba ta da ɗaki, can ga ta can a bango ba ta da ɗaki.
A ɗora mai kuɗi, a ɗora malami, a ɗora talaka, a ɗora mace, a ɗora namiji, a ɗora yaro, a ɗora babba, a ɗora mai gata, a ɗora mara gata, a ɗora mai ciwo, a ɗora wanda ya mutu ba ciwo. Ta kowa ce. Da motar ka ba mai hawa, yanzu makarantar za ka hau motar kowa. General car, general vehicle for everybody. Mu ɗauko ka, mu aje ka, a yi ma sallah, mu tafi da kai makabarta, mu haka ƙasa. Yadda muka yi matalakawa ne wanda bai da komai, haka za mu yi ma. Mu ɗauke ka mu saka wallahi, mu giggita ma itatuwa, mu mai da ƙasa mu ribe, mu ma addu'a mu juya, mala'iku su tara ka ka fara bayani. Kai da talaka gidanku daban na duniya, amma gidanku na lahira kuma na kabari iri ɗaya. Yadda aka yi masa a yayin mutuwa haka aka yi ma, yadda aka wanke shi haka aka yi ma, likafanin da aka same haka aka yi ma. In ma baka yi hankali ba, kila shi talaka ne amma mutumin kirki, sai ya samu adadin jama'an da kai ba za ka samu. A ce wallahi mai kuɗi ne, a ce wallahi talaka ne, amma anguwa makil, saboda ya san mutuncin kowa, yana zaune lafiya da kowa, tana zaune lafiya da kowa, tana mutunta kowa, ta ɗauki kowa mutum. Yadda Allah ya daraja ɗan adam, ita mata me ta daraja shi, ba ta wulaƙanta kowa. Kaga gawanta ta yi daraja. An yi mun gani da yawa. Jama'a barku ji, za ga mutum ya mutu saboda rashin kyan hali ko su rashin taimako, sai ga wallahi sai an hada da wasu mutanen kirki suna gayyato abokanansu, da Allah ku yi haƙuri, wani ne ya mutu gashi duk an ki zuwa, ku daure da Allah ku zo mu samu a fita kunya. Wai a fita kunya, a fita kunya. Wallahi barin ga muku, wallahi billahi alazim, ina karatu a Almanar, ina diploma. Mun yi karatu da su Malam Tukur Almanar da su Dr. Suleiman, yanzu yana professor. Mun fito mi sallan azhar, sai Malam Tukur Almanar ya ce mana da Allah an yi sallah kada wanda ya dawo aji, za a yi sallan wani mutum. Jama'a mutumin nan a cikin ganye yake, ganye, amma da yake irin rayuwar nan ne na mene, rayuwar kowa ba ruwan shi da wa da kowa, alaikum anfusakum, wannan nan wannan nan. Jama'a ya rasu, makota ma ba wanda ya zo wurin. So su wata irin rayuwa ne, gidan nan fa sai mutum ya gama rayuwar shi a gidan, ba abin da ya taɓa haɗa shi da mai gidan nan. Saboda kowa ya wadata, ba mai nema a wurin kowa. Daga cikin gida mota take fitowa ta hau kwalta, daga kwalta take zuwa ta yi mai ta shige, ba a tsayawa a waje. Katuwa katanga ce, manya-manyan bishiyoyi na mai suna abin da yara ke ci da kyar. A gan shi yanzu ya ɗan fito wani abu ga shi nan, a'a wani abu ƙwallo ƙato, eh me giginya, bishiyoyin giginya ga suna su a gansa a zaizai a gidan, bishiyoyin giginya ko ina an shishuka giginya. To gayan nan su ne a gidan, sai tsuntsaye tsayi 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 tsayi. Musu ma mutanen sun koma tsuntsaye tsayi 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 tsayi, kawai tsuntsaye. Ga manyan karnuka, an kaga kare ana aje mai nama sai ka sha mamaki. Talaka bai iya zuwa unguwan, bala bai iya zuwa, wallahi ba iya zuwa. Akwai wani abokinmu da muka yi karatu tare da shi, kafin gama wancan labarin mun yi karatu sai ya zama babban mutum. Ranar sai muka haɗu a wurin wata jana'iza, ni ban gan shi ba, shi yana zaune sai ya taso, yana zaune sai ya ce ba Tahir ba ne, na ce ni ne. Sai ce ai yana gani na ya gane, sai ce ni ma tun da na ganka na gane ka, na ki nuna maka na san ka. Sai ce me ya zafi? Sai na ce tun da ka zama abin da ka zama ai baka nemi kowa ba, tun da baka nemi kowa ba ni ne nan taso in biyo ka inda kake. Na yarda da matsayin da Allah ya je ne, ya ce mai da wukan duk dai a wuce, ka yi haƙuri, ba na zama ne. Ya kawo uzuri da ce to Allah ya yafe mana, tunda abota ne sosai ta makaranta. Kawai sai ya ce min dan Allah, dan girman Allah, rana kaza lokaci kaza don Allah ka zo gidana. Sai na ce in zo gidanka? Ni in zo gidanka? Sai na ce a'a, ni talaka ne ina riga, sai idan ka fara zuwa gidana zan zo. Sai ya ce to zan zo. Shikenan ya sa lokaci da safe kira ni a waya ya ce yau in Allah ya so zan zo gidanka. Ya je ya yi wani abu a can cikin wajen hanya Abuja Junction, sai ya biyo ta nan. Can sai aka yi mai wani kira important, sai ya tafi kiran, sai ya zama biyowa ta nan ɗin bai yiwu masa ba.
Sai ban uzuri, ya daga waya, ya ce wallahi thumma tallahi ya biyo, sai aka kira shi wani muhimmin kira, don Allah in masa afuwa, amma zai bar ƙasar nan gobe, yana roƙona dan Allah, dan girman Allah, yanzu in taso in zo ma nace abinda na guje mawa ne kake so dole sai na ƙara yi? Ta ce maka ba zan je gidanka ba. Ya ce yana haɗa ni da Allah. Sai na ce to ga nan zuwa. Ce ban san gidanka ba. Ya ce kana zuwa wuri kaza kawai ka kira a waya. Ina zuwa sai na kira a waya. Sai ya ce man na ga wani sambon mai suna kaza. Ya ce ina ɗan yankowa zan ga wani gida kaza kaza, ina zuwa kawai in zo in ce kawai ni ne zai faɗa. Ya ce ya yi ba. Jama'a, ina zuwa da na tsaya, shi yana da na'urar da take gano mutum in ya taho. To shi ya riga ya ganin na zuwa, amma security shi da ke bakin ƙofa, shi yana cikin gida ne, sai ka je ka kwankwasa ƙofa zai dan buɗe wani dan wuri, dan rami, ya hango ka tukunna sannan ya buɗe ya kulle. Amma shi ya riga ya gani. To sai ake sa sai ya sauko daga upstairs, sai ya tako. Ashe yana so ya zo ya tarbo ni, ni kuma na riga na zo ƙofa. Kawai na zuwa sai na ce assalamu alaikum, sai na dan motsa ƙofa haka, sai security ya ja. Dan ku gane su tsarin su ne. Sai security ya ce mun, "Can I help you?" Sai na ce, "Yes, of course." Kana son taimake ka? Na ce ƙwarai, amma ba taimakon ka nake so ba, wurin mai gidan na zo. Wai sai ya ƙara mun haka. Kun gane ai, irin ko dai wani mabaraci ne ya zo yana neman wani abin kumallo. Sai ya ƙara min haka. Daidai yana hakan nan kawai sai na ji an mai magana daga nesa. Aka ɗaga mai murya aka ce masa, "Open that gate, allow him to come in, he is my friend." Buɗe ƙofan bashi ya shigo, abokina ne. To wai daga nan ne kuma yana buɗewa sai ya ƙasa, "I'm very very sorry, sir, I'm very very sorry, sir." Kai ya rasa hanya abinci. Allah ya gudu. Sai shi abokin namu sai ya taho. Sai shi security ya ga yadda ya mun, ya kama ni ya rungume ni, ya ce, "Tahir, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ka san tsarin cikin ganye da yadda yake." Na ce, "Oho, ku dai kuka sani." Ya kama hannuna muka je wani wuri da aka yi da wata kusa irin jinka ɗin nan. An gane jinka ai, wani jinka ne, wato da ce ta dawo yau. Wani wuri ne aka yi shi mai inuwa, mai ɗan sanyi sanyi, kafet ne a ƙasa, za ku zauna abin ku kuna hira. Muka zauna muka ɗan hiran, muka tuno da muka yi waye, muka yi waye, muka waye. Can sai ya kira security zai ba shi wani sako. Security da ya zo, ni ne zai fara wuce inda nake, sannan mai gidan nashi. Sai da ya ƙara min gaisuwa ta musamman, so da ya ga yadda mai gidan ya mai ya ɗauke. Shikenan sai mai gidan ya ce masa, "As from today, whenever you see this man came to this house, just allow him to come in. He is my friend and the house is belongs to him." Sai ce, "Sir?" Wai sai haka, wai ya ce mai gidan nawa ne, sai ya haka, wai gidan nawa ne. Na ce, "Ya za ka ce mishi gidana? Nan gidana ne, ina da bulo ɗaya a gidan nan, gidan ma ban san shi ba ni." Kiran mu gama abin da muke yi, sai sa aka fito mishi da wata mota daga cikin gareji. Garejin dogo ne, motoci sun kai shida. Jama'a, direba ya fito da ɗaya je aje, ya ƙara fito da ɗaya je aje, ya ƙara fito da ɗaya je aje. Aka fito da ta ƙarshe a wanke tana ƙyalli, aka fito, sannan kawai sai ya buɗe, sai ce, "Malam, hau mu je." Aka ja bakin gilashi. Shi security abin da ya burgita shi, ana ɗaukar mutane a sauran motoci, sai ya gani motar da aka ɗauke ni ta can ciki, ya ga yadda aka yi aka fito da sauransu. Wata rana baya jin daɗi, sai ya ce mun, "Ba ni da lafiya, dan Allah ka zo." Sai na tashi. Abin mamaki, ina zuwa kofan nan, security nan ya ji taku ne da ya ja auki, ya ja kofan nan da sauri, sai da ya raka ni haccan, tunda an ga mai ko ni waye. To wata rana abin da ya bani mamaki, a ɗaya daga cikin asibitoci na je akan wani abu, security ko ya zo don wani ɗan uwansa ne, security nan shi ya gane ni, ni ban gane shi ba. Kawai sai na ga ya zo ya faɗi, sai na ce masa, "Please, I didn't recognize this face." Ya ce mai ban gane wannan fuskan ba, the face is not familiar to me, ni ban gane ka ba. Sai ce, "Ai shine security gidan wane wane." Ce, "Okay, kai ne, to ya mai gidan naka?" Ya ce, "Yana nan kalau." "Sai these days you are not coming to our house." A raina sai na ce, "Dama gidana ne." To wai ba na zuwa gidan, to dama gidana ne, ya zata ziriyan gidanku? To almuhim jama'a, ina so ku gane wani abu nan. Wata irin rayuwa ake yi, wannan ya wadata ba ruwan shi da wannan, wannan ya wadata ba ruwan shi da wannan, illa man rahimahullah, sai wa'inda kadai Allah ya marahma. To jama'a, wancan gawan malam Tukuri ya ce da Allah ya tsaya za a yi mata sallah.
Da gama sai na kasa haƙuri, sai na ce akramakallah, ka ce za a yi mata sallah, me ya faru? Sai ce ka san mutane ne masu rayuwa a cikin ganye, sai mutum ya mutu ma makoci bai san ya mutu. Ya ce in ba irin nan ba ba, ya ce wani daga nan ɗaukar gawan shi ake zuwa ƙauyensu. Ba ku fahimce ni ba. In mutumin Katsina ne sai a ɗauki gawan daga Kaduna zuwa ina? Katsina. Kafin nan an gama madangi mai waya, kawai sai ya ji abin da shi a can Katsina. In Kano ne wani sai a kai shi Kano. In dai kana sa ran jama'a ka gansu fululu akan gawa, to sai a irin wannan anguwannin. A irin wancan anguwannin, to hakika mutumin da zaka ga irin wancan anguwan an taru ko, to mutumin nan ko daban ne, daban ne. Kuma ka ga talakawa sun je, to ka bincika mutumin nan mai alkhairi, mai alkhairi. Saboda jama'a, rayuwa ce wata iri ake yin ta, sai wanda Allah ta'ala ya marahma. Saƙon ayan mu mafi girma shine talauci ba wulakanci ba ne, wadata kuma ba tana nuna alamar soyayyar Allah ga bawa ba ne. Dukkanin su jarrabawa ne. An wadata wani ne liyashkura Allah, sannan kuma an talauta wani ne liyasbira alal ibtila, don yayi haƙuri akan jarrabawa. Kenan Allah ya san mu, ya san irin zukatanmu, ya san yadda muke, ya san wanda zai iya haƙuri da talauci, ya san wanda zai iya juya wadata, ya san wanda ko an mai wadata sai dai ya ƙara lalacewa ya rabu da Allah. Saraka mu bi ta addu'a, ya Allah idan wadata alkhairi ce gare mu, ya Allah ka wadata mu. Allah idan ba alkhairi bace to ka rufa mana asiri ma samu wadatan aina a lahira. Amma ka je kai ta addu'an Allah kuɗi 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 su zo su zubo su tafi da imaninka, mai amfanin shi? Annabi sun yana cewa wala taj'al ad-dunya akbar hammin. Ya Allah kake sanya duniya ta zama ita ce mafi girman abin da muka damu da ita. Wani wuri yana cewa duk jarabawa da zaka yi mana ya Allah, yana cewa kada ka yi mana jarrabawa da za ta tafi da mene? Imani. Saraka jama'a, duk jarabawa da za ta zo mu roki Allah ya ba mu wadda za mu iya ɗauka mu samu mu tsira. Allah muke roƙo ya samu dace. Yake cewa inna fi dhalika laayatin, lallai cikin irin wannan tsari na Allah ya azurta wani ya talauta wani, aya ce qarara liqaumin yu'minun, ga masu imani su tsaya su nutsu su fahimci wannan. Shi yasa ka kalli sabon annabi sallallahu alaihi wanda ya kai su imani, amma cikin su akwai masu kuɗi, akwai wa? Akwai talakawa, akwai talakawa. Ali ibn Abi Talib tarihi bai nuna yayi kuɗi ba, amma sai na Uthman ibn Affan tarihi ya nuna mai kuɗi ne, kuma dukkanin su yan aljanna. Kenan za a iya shiga aljanna da wadata, kuma za a iya shiga aljanna da me? Da talauci. Kar ka tsaya kana cewa kai dole sai an ma kuɗi sannan za ka bi Allah. A'a, bar ku ji. Kuɗi suna da daɗi, amma suna da shagaltarwa, suna da ɗauke hankali, suna da rashin samar da natsuwa, suna da tashtiti da tafriƙin tunani. Tunanin yana can, yana can. Akwai wani mai kuɗi da na sani, muna cikin sallah da shi a masallaci, aka kira shi a waya. An gama sallah kenan kawai ya fita da sauri, sai na je na cewa ya aka yi? Sai na je ana ce masa kayan ne suka taho, amma custom sun tare. Ce kai, custom ɗin nan da sai a hankali. Waye abodan? Wani kwamandan ne? Ya ce wane ne? Bari zan kira shi yanzu. Ya kira, in ka daɗe kayan mu ne, a ɗan duba, Allah ɗan saka mana. Suka yi maganan da za su yi. Ya ce ranka daɗe babu komai, insha Allah za mu gamu. Aka saki kayan. Jama'a bai zo ya yi azkar ɗinsa ba, ƙara kira. Ana kira, sai wani ya kira shi ya ce mu kuma muna wuri kaza yanzu, me ya faru? Ya ce tayoyi ne guda uku suka fashe gaba ɗaya. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Daidai ina ne? Ya ce wuri kaza ne. Kayan nan kuma in dare yayi an ce akwai barayi mugaye. Ya ce ka je police station na kusa maza maza ka haɗa ni da DPO. Ya je ya haɗa shi da DPO, ya ce ranka daɗe kayan mu ne, da Allah ya bani 'yan sanda guda 12 sai mun gadin wannan kayan. Wannan 'yan sandan 12 karanci ya ba su naira 200,000 don a yi gadin kaya. Sannan a siyo taya guda nawa a zo a sa, sannan mota ta yi mai ta taso. Ku kalla dalilin kuɗi, kalle da ƙwaƙwalwa ta rabu. Can custom, can 'yan sanda, ana gamawa can kuma a ce ga wata mota ta kama da wuta, an kashe ta da kyar. Ana nan kuma a ce ana cikin tafiya an haɗu da mayin wata a hanya, an ɗauko shinkafa, su kuma sun bi motan za su me, za su ɗebe. Ku kalla ku gani, kai kuɗin baka huta, kai talaucin, kai ta wayo wayo. Jama'a, mumini da kaji Allah ya ce la'ayatin liqaumin yu'minun, shi mumini baya kuka dan yana cikin talauci.
Shi abin da yake cewa, ya Allah ka sa haka yafi zama min mene? Kuma in ya samu wadata baya ɗagawa, baya raba abokai, baya canza su, bai canza mazauni, bai canza abokan zama, ba ta canza kawaye. Yanzu ko da mutum ya yi kuɗi sai ya canza wa kawaye. Ta canza wurin hira, ta daina ziyararsu. Don sun mata magana ce, wallahi abubuwa ne suka yi yawa, ai haƙuri zan zo, ba za ta zo ba. In ta fahimci talauci ke damin ki, in kika yi kuka sai ta sanna miki 5,000 ta ƙyale ki. Da ta je gaba ya ce da na ba ta 5,000 ai ta yi shiru. Wato ta gane ke matsalar ki talauci. So an baki 5,000 kin yi shiru. In kuna so ku yi maganin su, sannan kuke magana da su suna nema sunna mu ce ba kuɗin ki nake so. Rike kuɗin ki. In Allah ya gana ma ni ma zai bani. Ni abin da nace shine zumunci daban, kuɗi daban. In aka ce ba za a yi zumunci ba sai da wa? To ba za a yi zumunci. Kenan duk da babu zumuncin ya me? Jama'a mun taso mun ji ana cewa zumunta a ina? A kafa take. Zumunta kafa take. Me ma'ana a kafa take? A tashi aje ka gaida dan uwa ko ya zo ya gaida ka, a sadar da zumunci. Ya ku yanwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadithin da al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin littafinsa Al-Adab al-Mufrad. Annabi yana cewa ni'mal malu salih lirrajul salih. Yace madalla kuɗi na halal a hannun mutumin kirki. Kuɗi masu tsafta su duro ta hannun wa? Wayyo, habawa, su kansu kuɗin sai sun san sun faɗo hannun da ya dace. Mutumin kirki da kuɗi a hannu, kai ka san jama'a za su shaida ai ko? Mutumin banza da kuɗi ba. Mutumin banza da kuɗi ga rowa ko in namiji ne ya taɓata 'ya'yan mutane, 'ya'yan talakawa. Ko ba haka ba ne, ya gara kawai sai ya duba ta da ya ga wannan za ta yi mai yadda yake so. Tashin farko sai ya ce ga 15,000 dan sai maya mayan da zaki shafa. Sai ki ɗauka soyayya ce ta Allah da Annabi. An fara azumi sallah na zuwa sai ce ga 45,000 dan je ki sai leshi ki kai dinki. Sai ki ɗauka da gaske yake yi. Yana nan ya sa miki tarko ne, gaba yake jira. A shagari ya je siyo kaji ya kai ta ki ba mamanki ku farfesu a gida. Kina ci kina yaushe rabon duniya da ayyare. Baki san ba Yahude ba ne, sai ya fanshe. Ba Yahude baya asara. Wallahi ba Yahude baya asara. Ba ku sani ba ne. Ba Yahude wallahi baya asara. Ya kashe miki ke ba uwarsa ba, ke ba yayarsa ba, ba abin da kika yi masa kafin haka, shi ya fara kashe miki wannan makudan, kuma manufarsa ba aure ba, ki ce zai bar wannan kuɗin sa tafi hakan nan, wallahi sai ya fanshi. Wallahi sai ya fanshi. Ana nan gaba yake jira. In ya gira ma gabar da zai amfani da ita, baki da lafiya. Kina cikin ciwo sai ya kira waya a ce switch off. Sai ya taso ya zo gidan. Lafiya sai ce ai tun jiya ba ta da lafiya. Ce mama ya ba a gaya mun ba. Ashe ba ta gaya maka ba, sai a ɗauka mutumin ƙwarai ne. Yana rawan jiki sai ya zo da mota, sai a sa ta a baya, sai a ce a tafi ina asibiti. Daga asibiti an fito sai ya lallabe ta ya ce me take so ta ci? Ka san mara lafiya yana da wasu choice da yake da su. Sai a wuce cikin ganye, a je wurin sai da abinci masu tsada, a sai wannan, a sai wannan da abin sha. Ya ce mata can a mota ta ɗan sha. Zai yaƙi kwakwalwarta. Washe gari sai ya ce akwai allura da za a je a yi. Sai ya ɗauke ta allura. Shi ne mai alluran. Shi ne likitan alluran. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Kuma sun fi mai 'ya'yan talakawa wannan. 'Ya'yan masu kuɗi ba ka siyan su da kuɗi. Su kuɗi a wurinsu ba matsala ba ne. Yanzu kamar wannan yariyar miƙe. Wannan ƙaramar yariyar da ake gani a cikin gidan masu kuɗi, a akawun ɗinta za ka iya samun naira 200,000. Kun ganta? Kun ganta na ce? Wallahi a akawun ɗinta sai ka samu 200,000. Wallahi da sun zo sun yi shagwaba, mama ba da kuɗin kashewa. Ke kenan kashe kuɗin tsiya. Ke kenan kashe kuɗin tsiya. Ina kuɗin da ke kashe jiya? Mama nawa ne? Ni za ki ce ma nawa ne? Ba 30,000 kika kashe ba? Mama 30,000 wani kuɗi ne? 30,000 wani kuɗi ne? 30,000 wani kuɗi ne? 30,000 wani kuɗi ne? Mama slippers ne fa na gani zan siya. Nawa ne slippers ɗin? Ken za ki sai slippers, nawa ne slippers? Ya yi tsada ma mu ce 1,000. Ba irin wannan ba ne ita nata. Mama slippers ne fa kawai zan siya, na gaban da slippers fa. Ti slippers ɗinki? Mama ya siɗe, ya ba mom, duba mana, ba mom. Daga nan sai me? Ya ce to, naji, naji, naji. Account ɗinki na nan eh, Philip duba na sa miki.
Sai ta ga 60,000, mama na gode, na gode. Kuɗin slippers 40,000. Slippers. Su ba a yaudararsu da wannan, saboda su gidansu akwai kuɗi. ‘Yar talaka rabon da ta ga babanta da 30,000 a hannun an daɗe. Abin da take gani a hannun mamanta kullum kuɗin cefane ne. Da ƙyar ma ake yin cefanen ya kai. In aka gama cefanen ma, ƙura ma cefanen ido ake yi. A tsira mai ido, zai kai kuwa, zai dahu. Man nan ba zai ji ba, waken nan ba zai itace, gawayin nan ma ba zuwa. Da kicin gidan kice ko za su dan ba mu bashin gawayi na ₦100, gobe ma gani a samu a ba su. Haka ake rayuwan, irin su ake yaudara. Haka idan bazawara ce ta fito daga gidan miji, wancan gidan da ta fito dalilin aure da albarkan aure ta cicika ta zama mace sosai, aure kuma jarrabawa ya zo ta dawo gidansu. Uba dama babu, uwa babu, ta saba da ta kashe nata a gidan aure, yanzu babu. Sai ga wani ya ji labarinta, ya san ita ta zama ƙofa buɗaɗɗa, ta zama mai saukin sha'ani. Da ya zo sai ya nuna mata yana son ta. Tashin farko sai ya ƙoƙarin ji daga bakinta mai matsalolin gidansu. Yanzu nan daga yanzu 12 zuwa 2 na rana an sai ma gidansu kayan cefane na 200,000. Sai ta ɗauka ta samu mutumin kirki. Zuwa can zai tafi sai ce yaushe zan dawo? Sai ce duk sanda ka dawo ba matsala. Ƙarshe cikin magana sai ta nuna masa ya dawo ya sha ruwa mana. To daga nan ne shaidan zai aikin, ko zuciya ta yi aikin. Sai ya dawo ya sha ruwa din. Sai ce kai ta iya girki. Gobe shi kuma sai ya yi wani cefanen da ya fi na jiya. Dan shi ma a haɗa gida su ci, shi ma ya ci. Ana nan tafiya ta yi nisa an zama jiki, sai ɓanna ta faru. Sai ɓanna ta faru. Ba za ta iya faɗi ba. Shi kuma abin da ya kawo shi ya samu, ba za a ƙara ganin shi ba. In ta dame shi da kira, in ya ɗauka, to in ta sa'a ya tura mace ₦2,000 kuɗin kati. Da ko 20,000, 30,000, 40,000 duk mai sauƙi. Amma yanzu 2,000 darajarta ya koma 2,000. Saboda abin da yake nema ya me ya samu. Jama'a haka suke yi. Haka suke yi. Mayaudara ne na ƙarshe. Saboda ya ku jama'a, ni'mal malu salih lirrajul salih. Madalla kuɗi na gari a hannun mutumin kirki. In kuɗi suka shiga hannun mutumin kirki ana ganin abu mai kyau. Al'umma na darawa, al'umma na shaidawa, musamman a irin wannan yanayi. Amma kuɗi a hannun mutanen banza sai tsabar rowa, sai cutan 'ya'yan talakawa, sai girman kai, sai alfahari, sai jan zare da kowa, sai rashin saukar da kai da kankantar da kai ga mutane. Allah muke roƙo, ya Allah kai mana wadata mai amfani. Allah kai mana wadata mai amfani. Allah kai mana wadata mai amfani. Ayan mu ɗaya duk akan ta muka ƙare karatu, za mu kwana akan ta insha Allah. Gobe sai mu ɗora daga aya ta gaba. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana. Ba ku duba wancan din.
Wa'annan na neman addu'a.
Kun zo ku dinga tace mana. Kun zo ku dinga tace mana malami. Suna nan na aje su wallahi, ai ba ku tace. Daga saman katako na dan sa su za gansu. Katakon gabas.
Sallah
Wannan mai magana
yani sallah raka'a kawai take kiran ta ko raka'a. Sai a ce ba kuskure tun daga farkon azumi har ƙarshen sa kullum za a faɗi sallolin da za a yi da abin da za a karanta a cikin salloli da kuma irin zikirin da za a yi a cikin salloli. Menene tabbatar ingancin yin haka? Ni gaskiya ba na yi, gaskiya ba na yi wallahi, saboda mutum a gida gaskiya ba kin a Najeriya misali ba mu fiye yi ba gaskiya, ba ma yin ta. Saboda mu dai kawai dai abin da muka sani ne mutum zai tashi irin ƙarfe 1, 3 haka. Kawai lokacin da ka za ka iya tashi ka yi in ka shafa'i da wutirin ka kai raka'a biyu misali, kai raka'a biyu kai addu'o'i shi kenan kalas. To kuma wannan sallar gaskiya kullum sai ta tun daga farkon azumi har zuwa yanzu. Ko kuma ce maka tun daga farkon azumi har ƙarshen sa sai an yi.
Magana ta da uwa wannan a ba su yau sannan kuma a can Saudiya akwai irin miyagun wa'annan mugan malaman suna nan suna fada da mu.
Ta fito. Na gani. Na'am, wannan mai tambayar tana Saudiya ne da zama, kuma tana bibiyan karatun da ake yi.
Ta ce sun samu wasu miyagun malamai, kuma mafi yawa 'yan Najeriya ne, 'yan Nijar da sauransu, da suke zuwa can su je su zauna. Miyagun malamai sai su ce musu tun daga farkon Ramadana har ƙarshe kowace rana akwai nau'in sallanta da daddare, da sunan sallan, da yawan da irin surorin da za a karanta a ciki, da ma irin addu'o'in da za a yi. Misali, ranar farko akwai sallanta da surorinta da addu'arta. Rana na biyu akwai sallanta da surorinta da me addu'arta. Rana na uku har zuwa rana na ƙarshe. Ta ce lokacin da take Najeriya, karatuttuka da ake yi su wannan ababe ba su ji ana koya musu su ba, amma a can za su ji wasu suna cewa wai ana yi, wai yana da kyau. Qaulan wahidan, wannan bid'a ce. Wannan bid'a ce. Ai in ta duba hatta a YouTube an samu wanda suka buɗe page suna da wannan salatu yaumi kaza wa azkaru yaumi kaza, sallar rana kaza da zikirin rana kaza. Wannan bid'a ce, ba ta da asali. Kawai in dare yayi, in ka tashi kana iya nafilan ka gurgurda abin da ya sawwaka, mafi karanci raka'a biyu, mafi yawa raka'a 10 ka hada da witiri 11, ko raka'a 12 ka hada da witiri 13. Wannan duka sun tabbata. In kai raka'a biyu yayi, in kai huɗu yayi, kai shida yayi a matsayin qiyamul layl. Amma magana a ce wannan daren yana da sallar shi mai zaman kansa, wannan ma anzalallahu biha min sultan, wannan bid'a ne. Kuma wa kullu bid'atin mai dalala, duk wata bid'a bata ce. Allah ka raba mu da bata. Cikin masu tambayoyi da suka rubuta tambayoyi kuma muka tace, wannan tace: malam, zan iya yin sallar isha'i tare da asham, amma shafa'i da wuturi sai ƙarshen dare, ko kuma duka a tare zan yi? Idan kika haɗa su a lokaci guda kika yi, alhamdulillah, domin duka yankin dare ne. Witirin ya faɗa a daren, kuma shafa'in ki ma ya faɗa a daren. Saboda liman yayi asham tare da ke, an gama sai kika biyo da shafa'i da wutiri da liman, ko ke kadai, wannan duk ya halatta. In kin bari sai a ƙarshen wa dare, wannan babu laifi. Musamman kila kina son ki dan hada da wasu 'yan salloli a ƙarshen daren sannan ki wutirin, shi ma babu laifi, kana iya yi. Wannan duka babu laifi a cikinsa. Malam, menene hukuncin wacce ta sha azumi a dalilin juna biyu, kuma bayan ta haihu ta rama, amma bata gama ba sauran guda uku, kuma gashi shekara ta zagayo, to ya za ta yi? Wassalamu alaikum. Idan har ba sakaci ba ne yasa bata karasa ba, lalura ne, ko kuma tana cikin yi ne bata gama ba sai Ramadana ta zo, ba ta da laifi, bayan sallah sai ta karasa sauran. In ko sakaci ne, ta samu lokaci amma ta yi jinkiri mai tsawo, to din ta tashi ramawa a kullum ta kai ɗaya sai ta ciyar da miskini a matsayin ta na wanda ta yi sakaci. Allah ta'ala ka tsare mu. Wannan tana cewa, malam, yayin da wasu suke muraja a masallaci a irin wannan zama, wasu kuma a lokacin suke surutu, to an ce su bari ba sa bari. To idan mai muraja'a ya ci gaba da muraja'ansa, su kuma suna surutu, yana da laifi? Bai da laifi, ya ci gaba da karatunsa, domin shi ma kada ya zama irinsu. Domin in har ba kai karatun ba, to da wuya ka iya ja baki kai shiru, kai kuma sai zuciya ta baka aikin yi wanda babu lada a ciki, wanda kai karatunka. Su kuma su ji tsoron Allah, in dole sai sun yi magana sassauta murya, kar su dinga cutar da mutane. Malam, don Allah ina baran addu'a, Allah ya ba mu mazaje na gari, ni da ƴan uwana masu irin matsayina. To mu ma muna taya ta addu'a da ku, Allah ta'ala ya ba ku mazaje na gari, masu alkhairi, masu tausayi, masu sanin ya kamata, masu sanin girman ɗan adam, masu mutunta mata da kuma iyayen mata. Ina baran addu'a, yarinya ta ce ba ta da yarinya ta ce yarinya ta ce, ai su Hausan nasu ne. Idan kun ga Hausa ta yi Chinese Chinese, malami ku dinga sa biro kuna rubutu a ƙasa ta fito. Kage yanzu ai gashi na kasa karantawa. Sai ku dinga mana rubutu mai kyau a ƙasa sai mu gane. Yadda ba a ganta ba ana ta nema, tana baran addu'a. Allah muke roƙo ya sa tana hannu na gari. Allah ta'ala ya tsare mata lafiyanta, tsare mata mutuncinta, ya kare ta, kuma ya gaggautar da dawo da ita zuwa ga iyayenta. Wannan ta ce bayan na yi wankan ɗaukewar jini kuma na ɗauki azumi, sai na ga ruwan ƙasa, ruwa ƙasa-ƙasa, amma ba jini ba ne. Yaya matsayin azumi na da kuma wankan da na yi? A'a, ba yadda za ki ce mana ba jini ba ne. Eh, wannan jini ne. Eh, ba za ki ce don kin gama kwanakinki ba sai kuma kika ga wannan kalan sai ki ce mana ai ya ɗauke. A'a, sauran shi ne, dole ki jira ya gama. So maganar ɗaukan azumi da wannan ba zai yi ba. Kuma ruwa ƙasa-ƙasa, ai ruwa ƙasa-ƙasa Yankin jinin can ne yana shirin me ya zo ƙarshe ne, shine suke ce ma me ma ɗauraye ɗauraye suke ce masa. Ai yana nan a jini, za a bari sai ya gama ne gaba ɗaya. So azumin da kika ɗauka a wannan ƙasa-ƙasan bai yi ba, ki ma ajiye kawai, ki je uwar ɗaka ki samu tuwo ki ci, ki samu ragowar kunu ki sha. Sujudu tilawa wajibi ce, kuma menene hukuncin rashin yinta? Sujudu tilawa sunna ce mustahabbiya, yinta ya fi rashin me yinta. Wanda yayi ya samu ladan yi, wanda bai yi ba ba a ce masa me yasa bai yi ba. So ba ta bata sallah, amma idan kana bayan liman yayi, to kuma kai ma dole ka bi shi kai, domin liman abun koyi ne. Malamin Allah, menene bambancin tsafi da tsubbu? Ba su da wani bambanci. Dan tsubbu matsafi ne, matsafi ma dan tsubbu ne. Kawai akwai wani abu ne da wasu suke da shi a gidan yin su wanda wasu ba su da shi. Misali, mai tsafi wani lokaci wasu ababe ne yake har haɗawa ya surkulle. Shi kuma lokaci mai tsubbu yakan yi zane, yakan yi mene? Zane akan ƙasa wanda mai tsafi ba ya yi. Kawai sai mu ce maka instrument, kayan da ake amfani da su ne kawai suka me bambanta, amma duk aikinsu shirka ne, duk aikinsu kuma rashin tauhidi ne, saba ma Allah ne. So matsafi da shi da ɗan tsubbu uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, tushensu ɗaya, kuma kakansu ɗaya. Fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya, har da ke da sauran ƴan uwa duka, da Alaramma da su Malam Muktar da su Malam Aminu da su Sheikh Malam Bello da su Sheikh Malam Ibrahim Abubakar Usman Kandarawa, duk kuma Allah ya ƙara muku lafiya. Su wayannan ba su aure ba, Allah ya ba su mata na gari. Mu kuma riga mun yi nisa. Allah ya shirya mu, ya shirya mana ƴaƴanmu. Chief security shi ma yana da insha Allah. Muna nan za mu duba mishi wata mutamatsika wanda ya kamata a haɗa su da ita. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Allah ina son shiga.